الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربي شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wadda bisa hikimarsa da ikonsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara mana ƙara haɗuwa a daidai wannan lokaci bayan sallar Maghrib a wannan rana ta Lahadi, kamar yadda muka saba gabatar da karatu cikin littafin Minhajul Muslim na Sheikh Abubakar Jabir Aljazairi rahimahullah. Muna nan cikin a albabun rabi fil ibadat, babi na huɗu dangane da abin da ya shafi ibada. Muna cikin babu sau ko kitabu sau, wato babin da yake bayanin azumi. Ina tsammanin yau muna 13 kenan ga wannan wata na Safar, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1444, wanda ya daidai da 11 ga watan tara shekara 2022 miladiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya rufa mana asiri duniya da kiyama. Insha Allah za mu tashi a harafi na jimun, inda mala yake cewa makaruhatu sau, wato shafi na 237 kenan. Abin da yake ko ya shafi abubuwan da suke abin kyama a azumi, abin da ba a so mai azumi ya aikata su, su ne ma'anan makaruhat. Abin da ba a so baya daga cikin babin gwaninta, ba a buƙatar a sami mai azumi na aikata su. Malam ya ce yukrahu lisa'imi umurin min sha'aniha al-ifda'u ila fasadi sau. Yake cewa an karhanta wa mai azumi waɗansu abubuwa wanda bisa ga sha'aninsu suna iya kai mutum ga ya ɓata azuminsa. Wa in kanat fi haddi zatiha la tufsidu sauma, duk da ita a karan kanta ita ba za ta ɓata azumi ba, wannan abin da aka karhanta ma shi ba zai ɓata azumin ba, amma in ka dimanci yinsa ko ka ɗauka wa kanka yinsa, to kana ba da ƙofa zuwa ga inda azuminka zai lalace. Na fata an fahimta. To duk wata ƙofa da za ka buɗe wanda ibada ka za ta rushe, to mafi alkhairi gare ka shine ka toshe wannan ƙofa ɗin. Allah ya saka malamanmu da alkhairi. Sai Imam Malik yasa suke da wannan saddu zira, wato ƙofe toshe wata kafa wanda za a samu fitina ko wasu abubuwa su shigo cikin addini, ko da asalin abun ba haramun ba ne. To ba a so a ba da ƙofa ga irin wannan, wanda ko yake kan littattafai da suka shafi tarbiyya da ke tasfiyatul qalb, zaka akwai abubuwa da yawa halal ne ma su asalan, ba ma wai makaruhi ba, halal ne, amma za ga ibadur Rahman suna nisanta yawaita su don gudun kar su ba da ƙofa su hana su wasu abubuwa na farilla ko su rage musu ƙarfin bautawa Allah subhanahu wataala. Gashi fa asalin abun halal ne, kuma da yawa zaka suna kafa ma hujja da hadisai irin su Junaid, zaka suna kafa hadisai da kafa hujjoji da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da sahabban manzon Allah dangane da waɗansu abubuwa wanda halal ne, amma zaka suna nisantar su, ba wai haramta su suke ba, dan gudun kar su ba da ƙofa su rage musu tasirin bautawa Allah subhanahu wataala ko su rage musu tasirin abin da ya zama shi farilla ne a addini. To malam sai yake cewa daga cikin abubuwan da ba a so mutum ya yawaita su, wahiya akwai na farko ko al'awwal al-mubalagatu fil madmadati wal istinshaq inda al-wudu'i. Al-mubalagatu kaiwa kololuwa ko zaƙewa ko exceeding, ƙarawa, an gane ko huce gona da iri, inda an fahimci wannan ma'ana din. Fil madmadati wajen kuskuren baki, wal istinshaqi da shaƙa ruwa, inda alwudu'i lokacin alwala. Ba a so wajen alwala a Ramadan ne ko a sauran azumin muka ya zama kana yawaita kuskuren baki ko kana yawaita shaƙa ruwa don gudun kar su tafi zuwa ga cikinka. Liƙaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzan Allah wanda tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yake cewa Wa balik fil istinshaqi illa an takuna sa'iman. Yana umartar musulmi da yake alwala, ya ce ka kai kololuwa wajen shaƙa ruwa, ma'ana son samu ne ka shaƙa ruwa su sai shiga cikin hancinka. Yace amma da sharadi, illa an takuna sa'iman, sai dai in kana azumi. Yana an istisna'i akan cewa kana azumi ba a buƙatar ka yawaita wato shaƙa ruwa. Imamu Turmuzi ya fitar da hadisi na a cikin sunan ɗinsa, haka na Imamu Abu Dawud cikin sunan, Imamu Nasa'i shi ma ya kawo cikin fi tahara, Ibnu Khuzaima ma ya inganta wannan hadisi din. Ina fata an fahimta. Faqad kariha lahu sallallahu alaihi wasallam almubalagata fil istinshaqi kashyata an yasla ila jawfihi shay'un min al-ma'i fa yafsudu sawmuhu, ko fa yafsudu sawmahu in kaso, ko fa yafsudu sawmu, sai ya zama sawmu shine fa'ilin kenan, wato kada azumin ya ɓaci kenan. Aka ce kuma fa yafsudu sawmahu, sai ya zama kai din ake magana, sai ya zama sawmahu maf'ulin bihi mansuban, kada ya ɓata azumin sa. Nan kuma kada azumin sa ya ɓaci. Ban san ko an fahimci ka'idar ba. Kaga duk guda biyun da duk wanda aka ɗauka, amma malam sai ya ɗauki fa yafsudu sawmuhu saboda azumin sa sai ya ɓaci. An gane ko? Abinda malam yake nufi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙi mubalaga, kaiwa ƙololuwa wajen shaƙa ruwa, don tsoron kada wannan ruwan ɗin ya sadu zuwa ga cikinka. Domin idan kana yawan shaƙa ruwa alwala, ruwan yana iya tafiya. Idan kana yawan kuskuren baki, ruwan yana iya tafiya. Kuma wannan organs ɗin, in kun lura, dukka in kun lura ƙofofin suna tafiya guri ɗaya su haɗu. In ka ɗauki kunne, inda ka zaka tracing ɗin kunne, za a ga in ya tafi dai zai haɗu dai zuwa maƙogwara. Inda za ka ɗauki hanci nan wurin, in ka gangara za ga ya tafi dai zuwa maƙogwara. In ka zo baki, shi ma dai zai tafi zuwa maƙogwara. In ka ga ido ɗin nan, shi ma zai tafi zuwa maƙogwaro. Saboda in ka ɗauki tozali ka sa a idon ka, in yayi yawa, inda za ka yi kaki za a gan shi a ina? Aha, kaga kenan ya tafi zuwa ga maƙogwaro. So at least wannan ya yi accumulating ɗinsu duka, wannan ya jajjona su kuma ya tattaro su, za su iya zuwa wurin. Akwai hikima manzo Allah yana magana sallallahu alaihi wasallam. Kun ga zaka yi tunani ya aka ya ce istinshaq, shaƙa ruwa, bayan galibin abin da ke karya azumi ta wajen baki ne, ba ta wajen hanci ba. A to in ka lura ai daga nan zai gangara zuwa ina? Makogwaro. Shi kuma wannan shine bututun da yake zuwa ina? Cikin mutum. To wannan yasa duk abin da zai kai ga wannan kofofi, galibin malaman sunna suna ganin wannan zai iya bata mutum azumi, tun daga ma hadisi akan haka. Sai yake cewa zai kai ga zuwa cikinsa, ko wani abu ya sadu zuwa ga cikinsa, shay'un, wani abu ko ya yake, min alma'i, na wannan ruwa din, fa yafsudu sawmu, sai azumin sa ya ɓaci. Asani, abu na biyu da yake shi ma ba a so mutum ya yi shi, makaruhi ne, alƙublatu ko alƙublatu, ma'ana sumbata. Ba a so mutum yana azumi kuma ya rinka ƙoƙarin wato ziga sha'awarsa ko ya motsa sha'awarsa ko ya je yana sumbata iyalinsa. Idh qad tusiru shahwatan tajurru ila ifsadi sawmi bi khurujil mazi. Yake cewa domin haka ƙubla ɗin yana iya haifar ko yana iya motsa, hine tusiru da sa'un ɗin, yana iya motsa sha'awa, wanda wannan sha'awa kuma aka motsa ta, tajurru ila ifsadi sawmi, za ta kai ga ɓata me? Ɓata azumi. Amma iya sha'awa ne ke ɓata azumi? La, ba haka mala yake nufi ba. Mujarradin sha'awa baya ɓata azumi. Yana nufin da hanyar ɓata azumi, sai ya kawo abin da ke ɓata azumi shine bi kurujil mazi. A ƙida Ahlus sunna mazi na ɓata azumi. Na fata an fahimta. A mazi yana ɓata azumi idan ya fito ta hanyar sha'awa, yawan kallon mace da ta fuskar sha'awa, an gane ko kallon irin su pornography ɗin nan, ko any indecent film da ka sani haka. So kallon su yana iya haifar da wato sha'awa har mazi ya fito, wani yana iya ɓata azumi. In ma akwai waɗanda ba sa ganin azumi zai ɓaci, ƙalilan ne haka, kuma ba a cika kafa hujja da su ba ta babun dan gudun fitina. Na fata an fahimta, dan gudun buɗe wata fitina haka. Amma lallai idan mazi ya fito, galibi musamman mazhab na Malikiya suna ganin azumin nan ya ɓaci. Awul jima'i, ko jima'i, wanda in ana wannan ƙubla ɗin, in aka zo da tsautsayi sai ga mutum ya kusanci iyalinsa da rana a Ramadan, wanda wannan kuma akwai hadisi wanda yana haifar mai da kafara, haisu tajibul kafaratu, wanda wannan yana haifar da ya zama kafara, shine azumi 60 ko ciyar da miskine 60 ko yan tabawa, kamar da hadisi ya tabbata, ko hadisai ma ba ma hadisi ɗaya ba, cewa ko wanda ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa halaktu ya rasulullah, na halaka.
Manzo Allah ya ce me ya halaka ka? Ya ce waqa'atu ala imra'ati fi Ramadan, ko wata kalma mai kama da haka. Ya ce na afka wa iyalina a Ramadan, bi ma'ana da rana. Sai manzo Allah ya ce samu wuri ka zauna. Ko da ke kafin ya gaya mai haka ya ce to ya je i kafara azumi 60. Sha Rasulullah, ni ina zan yi azumi 60? Manzo Allah ya ce da shi to ka je ka ci da miskinai. Ya ce shi ba shi da kuɗin da zai ci da miskinai. Ka yanta bawa, ya ce bai da bawa. Duk waɗannan abubuwa ɗin da ya ce ba shi da shi. Manzo Allah ya ce to samu wuri ka zauna. Da ya zauna can sai ga wani bawan Allah ya kawo kwando na dabino. Sai ce na mutumin da yake cewa ya afka wa iyalinsa da rana? Ya ce gani. Sai ce ɗauki ka je ka ciyar da miskinai. Ya ce ala afqar minni ya Rasulullah, zan ba wanda ya fi ni talauci ne? Ya ce ka je ka ci da miskinai. Ce to ai duk cikin Madina unguwannin nan ban san talaka kamata ba. Sai manzo Allah ya murmushe, ce to je ka ci da iyalanka. Na fata ana gane wannan ka'idar ko? To kaga irin waɗannan abubuwan shine za ga malaman sunna suke cewa matuƙar hadisi ya inganta, idan malami ya zo ba da fatawa ya rinka la'akari da yanayin mai tambayar ka. Yan uwa musulmai, idan mutum ya zo yana tambayar ka fatawa, in dai fatawa ce, to ka rinka la'akari da shi mutumin, shine ashaksu wal makan, da kuma gurin da yake, geographical location, sannan wa zaman, da lokaci, time, a wanne lokaci ne ake ma wannan tambaya din. Duk malamin da ya kanta usul fiqh ya san wannan. Shi yasa ko littafi da ya kamata ɗalibai su mallake shi, ana kiransa Ilamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin, wanda Ibn Qayyim Jawzi ya rubuta shi. Akwai mai mujalladi 2, akwai mai mujalladi 4. Inda zaka samu lokaci sai ka ɗauka kanka wata 2 kana nazari kan littafin nan. Akwai littattafan da su kuma sharha ne na littattafan hadisai. In ɗalibi yana sayan su, malami yana bashi irshadi, yana guiding ɗinsa, zai taimaka mai wajen ƙwarewa da sanin yadda ake fashin baki dangane da hadisi, yadda malaman hadisi suke fashin baki. Kai naka shine ka fahimta, domin ba karanta mustalahul hadis ba, ba za ka iya gane hanyar da ake fashin bakin ba. Amma wannan da zai taimake ka, irin su Nailul Autar na Imamu Shaukani, wanda kaga littafi ne wanda fassara yi na wannan littafin hadisi din, wanda wasu malamai suke cewa a Ibn Taymiyya ko kakan Ibn Taymiyya ya rubuta, wallahu alam, amma dai shi ya zo yayi sharhi a kansa. Ko irin su Subul Salam, sharha ne na Bulugul Maram, ko Tawdihul Ahkam, shi ma sharha ne na Bulugul Maram. To wannan littafan suna taimaka. Ko littafin Albidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid na Ibn Rushd al-Maliki, shi ma yana taimaka wajen gane yadda mas'aloli suke da yadda malamai ke kallon su. To sai kuma manyan littattafai, waɗannan kuma sai dai ka bar wa manyan ɗalibai, irin su Almughni na Ibn Qudama, inda ya kai kamar mujalladi 20 da wani abu. To amma shi ma ɗin ka samu duk babin matsalar da zaka tattauna, sai ka ɗauko, sai ka tsaya ka kalle ta yadda malamai suka wasa'ata da yadda suke kallon hadisai da ƙa'ida yadda ake bi ake fassara wannan hadisi ɗin. Wannan yana daga cikin science saka na Islamic abin nan haka, wato wai ilimin mutane da Allah ya aje. To wannan yasa malamai suke kallon wannan ƙa'idojin da ake bi wajen gane yadda matsala take. Kun ga a nan wurin sai malam ya kawo maganan kafara ɗin nan. Malam ya ce alsalisu, magana ta uku, abin da ba a so, ko mas'ala ta uku, abin da ba a so mutum ya dimanta ko ya yawaita shi, idamatun nazari bi shahawatin ila zauja ko ila zaujati, wato dawwama gani zuwa ga matarka ta fuskar sha'awa. Kaga shari'a fa a nan wurin kai iyalinka da Allah ya halatta mu ake magana, ba ma ana magana wanda yake kallon matan banza ba, ko wanda yake kallon hotuna na batsa, pornography, an gane ko wanda yake watch din filafilai wanda su lalata mai azumi. Shi da ma matsala biyu yake ɗauke da ita, ga yana saba wa Allah subhanahu wataala, ga kuma laifin ya karya azumin sa. Wannan ana magana abin da halal ɗinka ne fa, amma shari'a ta hana ka kai wani abu, ta yi limited ɗin, wato me ake cewa, yancin da aka baka, dan ka gane akwai haɗari. Ana so ya zama kusancinka zuwa ga Allah subhanahu wataala ya zama yana da ƙarfi sosan gaske. To shi sa nan wurin sai aka kawo cewa to kada mutum ya zama da rana ya je ya ɗauka wa kansa yawan zuwa yana wasa da iyalinsa. Wato sai yanzu nake gano hikimar iyayenmu da kakanninmu, Allah ya saka musu da alkhairi. Galibinsu in ba ka yi karatu ba za ma ka san me dalili ba, saboda suna da kunya. Da yawa a ƙasar Hausa ba a aure a azumi. Haka ne ko ba haka ba? Amma ai ba haram ba ne. Ban san ko kun fahimci wannan ba. Ai ya kamata ka hango akwai albarka, ai wata ne mai albarka, amma me yasa ba za a yi aure a cikinsa ba? Galibi da dai a ƙasar Hausa, kai har yanzu za a ga cewa auren da ake a azumi bai da yawa. Haka ne ko ba haka ba? To sai daga baya in kana bincikan malamai tsofaffi na zaure, za su gaya ma sirrin su ce abin da yasa ake yin haka saboda yaran ne suke da matsala. Eh, kaga hikima a wancan zamanin fa, wai yaran ne suke da matsala, to gudun kar a saba wa Allah. Kaji bayin Allah mala, kaga asali halal ne suka guda dan gudun kar su saba Allah. Kaga yayi daidai da faɗin Abdullahi bin Umar, kunna natruku a ashara halalan makhafata luqi ila haram. Muna barin halal da yawa dan kar mu fada haram.
Amma ba da wani halal ɗin haramun ba ne. Kaga ba wanda ya ce kara azumi a Ramadan, ko wanda ya jiyo mu kare ɗauka abin da muka ce kenan. Muna warwata mas'ala ce ta fiqihu. Na fata an fahimta. To yanzu kaga suna gudun kada yaro zumuɗi ya sa da rana ko yarinyar ta sa zumuɗi ya ebe ta, ta sa mijinta ya approaching ɗinta in terms of sexual pleasure ko sexual intercourse, ya haifar musu da kafara azumi 60, wanda kila ba za su iya yin azumi 60 ɗin ba. To maimakon aka gara haƙura da ma ɗaurin auren a Ramadan ɗin, sai bayan Ramadan sai ya ɗaura auren, ya rage nashi kuma no matter what he is going to do is left for him, ko ba haka ba ne? Amma dai yanzu dai an ƙi yin azumi, an ƙi yin auren ne a Ramadan saboda gudun wancan. Allah ya sa kuna gane wannan ka'idojin. Yana da kyau, na sha gaya muku, ku rinka zuwa da pencil ko da biro. Yana daga cikin ladabi na karatu a gaban malami ko ɗalibi ɗan uwanka. Ku je da biro. Duk manyan malamin sun ci na baya haka suke. Karka ce ai we have computer. No, we are not talking about this computer haka. Ya zama dai at least kana da biro ɗinka, ordinary biro da wannan da ka sani, ka riƙe biro da yar takarda a gefe. Da an faɗi wani littafi sai ka rubuta shi, da an ce shafi kaza sai ka rubuta. Haka ne ko ba haka ba? Baka san baiwar da Allah ya baka ba. Kila baiwar da Allah ya ma yafi ma na wannan malamin. In zamani ɗan tsayi ma zaka zo ka zama babban malami da ka ɗara wannan malamin. Kaga shi malamin ya samu lada da wannan aiki da ya baka. Amma ku daina bani fa'idoji ana cewa ku duba kaza, ku duba kaza, sai mutum ya bari. You are not a computer ka ɗauka ai ka riƙe kawai ba matsala. Kana barin wurin nan yana iya yiwa ka manta wasu abubuwa. Ka zo da ɗan biron ka, da an ce cikin littafi kaza kawai wuf sai ka ɗan rubuta littafin. In ma za ka je kai downloading ɗinsa ne daga baya, sai ka je kai downloading ɗinsa. Amma da littafi kaza, shafi kaza, malam ya ce littafi kaza, shafi kaza, ko wata ka'ida ta ilimi, bari in je in duba mai malamai suka ce. Wannan zai sa ya zama karatunmu yana tafiya. In mun bar gaba kaza ba sai mun dawo kanta ba, mun taɓa warware ta kuma an fahimce ta. Ina fata an fahimta. To sai malam yake bayani, yake cewa duk da an hana wannan kallo ɗin ko ƙublatun, ƙila wani ɗalibin ya tuno cewa a to amma akwai hadisi ingantacce wanda na Aisha take bayanin manzo Allah yakan sumbace ta kuma yana azumi. Gaskiya ne, hadisin ya tabbata, matanan wa isnadan ya tabbata. Amma abin da malamai suka tattauna mas'ala ce guda biyu. Wasu sun ce kususiyarsa ce, malamai suka musu raddi suka ce ba kususiya ba ce. Wasu kuma suka ce ai a jikin hadisin akwai abin da Nana Aisha ta faɗi da ya kamata ka ɗauki izina a kai, da ta ce ai manzo Allah ya fi ku kare kansa. Ban san ko an fahimci wannan ka'idar ba. To tunda ya faɗa ka kenan, kaga kenan mu abin da ya fi mana shine mu haƙura, tunda ba a ce mana dole mu ba, tunda shi wannan abubuwa yana iya control ɗin kansa saboda matsayi da kamala da Allah ya bashi fiye da kai, fiye da ni. Kamar yadda a lokacin da wasu ke azumi suna yin wato suna yin isal, wato suna sadar da azumi irin sabu zarce ɗin nan, manzo Allah ya hana su, yake cewa ku daina saboda ni ina kwana Allah yana ciyar da ni yana shayar da ni. To kaga bambancin kenan. Sai ya ce a su su daina. To irin waɗannan abubuwan shi ake so mutum ya gane, kar ya ce ai ga hadisi kaza ya aka samu wannan matsala kaza. Sai ka bibi mai malamai suka kalla hadisin, ya suka fassara shi da makamantansu. Malam ya ce arrabi'u, abu na huɗu da ba a so mai azumi ya rinka aikatawa, alfikiru fi sha'anil jima'i. Fikiri, tunani, yawaita tunani akan jima'i. Kar ka je ka zauna kai zugum kana tunani da sauransu har ya haifar ma da mazi ya fito. Wani ma in yana da ƙarfin sha'awa kila ya haifar mai ma da mani ya fito, Allah ya sawwaka, wanda wannan zai rusa mai azumin sa. Ina ƙara nanatawa, kar wani ya rinka hango mana waɗansu maganganu da suka saba da wannan ya ce to amma ya karanta cikin littafi kaza an ce in abu kaza ya fito ta ɓangare kaza baya azumin sa kaza kaza kaza. A'a, wannan matsaltsalu ne wanda su ma malaman saɓani suke da shi akai. Kamar Sheikh Nasiruddin Al-Albani, Allah ya gafarta masa, a cikin Tamamul Munna ɗinsa akwai matsalolin da ya kawo dangane da abin da ya shafi ɓata azumi. Shi ma ya kawo ne abubuwan da ya ce ba sa ɓata azumi, shi ma ya kawo hujjoji ne daga maganganun malamai irin su Ibn Hazm al-Andalusi cikin Al-Muhalla nasa da wasu littattafai dai, da hujjojin kuma da shi ma ya kawo tunda malamin hadisi ne. To amma dai ina ƙara nuna mana in ana tattauna wannan to sai mutum ya rinka tunanin kau da kai, ya kiyaye wannan dan fadawa, dan kar ya fada damuwa. Alkamisu, na biyar, abubuwan da ba a so mutum ya aikata a azumi, akwai allamsu bil yadi, haka ne ko? Lil mar'ati, shafar mace da hannu, aw mubasharatuha bil jasadi, ko ya mubashara ita jikinsa, ko ya rungume ta matarsa, ko ya shafe ta da hannu. To mutum ya kiyaye wannan. Isa idan mutum ya san ma mai rauni ne shi, ya kiyaye ko wajen mu'amala, wajen zama a mota, wajen shiga keken napep, wani abu mai kama da haka, ya kiyaye abin da zai taba mai azuminsa, musamman ya san ya yake. Galibi waɗannan abubuwa ya kamata a kiyaye su. Kuma irin wannan hali da muke ci, matasa suna bani mamaki akan wasu mushkiloli, especially abin da ya shafi wannan social media ɗin da ake da shi.
An buɗe abubuwa da yawa, tuma muka ga mutane na ta kallon abubuwa na barna, abubuwan da za a tsine wa mutum, abubuwan da zai ɓata ma wasu abubuwa in a Ramadan ne ɓata ma ibadarka. Ya kamata dai a kiyaye. Malam ya ce as-sadisu, abu na shida, madgul ilki kashiyata an yatasarraba ba'd ajza'in minhu ila al-halqi. Sai kuma haɗiye irin ɗan ragowar ɗan naman nan ko abinci. Wasu na fasara da al'ilku shine ɗan abin da ya rage a jikin haƙori ɗin nan. To ga wani ya zo kawai ya tashi sai ya haɗiye shi, tunanin sa ai ba wani komai, sai ya haɗiye shi. To wasu malamai suna cewa haɗiye shi baya karya azumi in asalinsa wato babu wani danshin. Haka na ga Ibnu Qudama yana ta wannan dogon tattaunawa din a cikin littafinsa Al-Mughni. In babu danshin jin kana jin ɗanɗanon abinci, kamar nama ne baka jin taste na wannan gishiri gishirin ko magi magin ko wani abu ne mai alaƙa zaki zaƙin nama ne wannan, to sai ya zama kawai inda ka san naman jikinka ne ka haɗiye. Ban san ko an fahimci wannan ba. Wani ɓangaren abu ne a jikinka kawai ka haɗiye shi. To wasu na ganin azumin bayanan, musamman ma ya zama ba da gangan ba, kawai ka rasa da za ka yi ne ko abin da sauransu haka. Irin waɗannan abubuwa, abin da yasa nake so mu yi bayanin su don kashe ku ya shiga mutum. Kai ne ka yi sahur, ila kai ɗan gata ne ma, kai har da nama kake sahur. Eh, ina fata an fahimta. To saboda haka sai ɗan nama ne ɗan mamake ma haka jikin haƙora, ka kuskura baki kai komai, amma kuma sai ya make ma. Da ka zo da safa haka sai ka ji wani abu a nan gurin haka ya fito, sai ka haɗiye shi. Ai yana iya yiwuwa haka, ina fata an fahimta. Kila kuma wani ɗan abu ne dai, in ma ba ma naman ba ne, wani abu ne dai ɗan maƙe, ko ɗan guntun biredi ko wata awaraka da ka ajiye, wani abu dai wanda ya maƙe a ciki haka. To sai ka zo sai ka kuskura bakinka, amma ya ka haɗiye shi, wannan baya ɓata azumi. An gano wannan bayanin? Na ce an gano wannan bayanin? Yau to baya ɓata azumi, baya ɓata azumi. Shi Ibnu Qudama ne a cikin Almughni ya dogon bayani, ai kaza, wasu malamai sun ce kaza. Duk inda kaza ana cewa wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, to ɗayan biyu ne ya faru, babu nassi, ko kuma akwai nassin amma akwai iskal wajen yadda aka fahimce shi, yana ihtimali, yana iya ɗaukar fuskoki da yawa nassi. Kamar wannan nassi ne yake ɗaukar fuskoki da yawa, kamar nassin cewa in ɗayan ku ya manta ya ci abinci ko ya sha ruwa, Allah ne ya ciyar da shi, Allah ne ya shayar da shi. A wata riwaya kuma fala qada alai. In ba din fala qada alaihi ba, kaga nassi yana iya ihtimali, ai yana iya ɗaukar cewa Allah ne ya ciyar da kai baka da lada, amma za ka rama mai azumi. Yana iya ihtimalin cewa Allah ne ya ciyar da kai ba za ka rama mai ba azumi. Ma'ana ihtimali ya ɗauki ma'ana da yawa kenan. To amma tunda manzo Allah gaba ya ce fala qada alai, babu ramuwa a kansa, kaga ya nuna kenan babu wannan ihtimalin. Amma ka san duk da aka yi da aka samu malamai suka tattauna wannan. Kuma an ka duba cikin wato Nail Autar na Imamu Shaukani, Kitabu Sawm, babin da yake bayanin azumi, za a ga inda ya kawo waɗannan abubuwa ɗin. Yake cewa wasu malaman suka ce ai wannan hadisin yana bayanin nafila ne. Kaji bayanin, ku fahimta wasu manyan malaman. Wasu malaman suka ce ai wannan hadisin a ba haka ake nufi ba, hadisi ne ahad. Kuma akwai mazhabobin da suke da maganganu su akan hadisi ahad. Wasu suka musu raddi, Shaukani bayan musu raddi ya ce ai in aka ce za a rusa dukkan hadisi ahad, to za a rusa abubuwa na shari'a da yawa. Yasa Albani, Allah ya gafarta masa, ya rubuta littafi, ina da wani littafin sa ƙarami na haka, cewa ahad hujja ne akan shari'a. Haka Muhammadu Sabaya cikin littafinsa As-Sunnatu wa Makanatu fi Tashri'il Islami, shi ma ya ƙoƙarin kare ahad hujja ne. In kun karanta Daribin Rawi na Imam Suyudi, sharhanin Taqribun Nawawi, shi ma da ya zo kan ahad ya faɗi maganganun malamai dangane da ahad. Haka Ahmad Shakir cikin Albaisul Hasis, shi ma sharhi ne Iktisar Ulumul Hadis wanda Ibnu Kasir ya rubuta. Cikin Nukhbatul Fikr na Ibnu Hajar, shi ma da ya zo ya tattauna wannan din, ahad ɗin nan dai hujja ne. To ni kaina da nake karatun nan nafi gamsuwa da ra'ayin jumhur na malamai akan ahad hujja ne, tunda dai ai hadisi ne ko ta hanya ɗaya zo, tunda ya inganta, tunda ya tabbata daga manzo Allah ne, ai dama ba a ce dole dole sai ya zo mutum uku, huɗu ko biyar ba. Kai ya inganta, ba wani muskila. Ina fata an fahimta. To wannan shine abin da yake janyo wasu malamai suke ihtimali akan irin waɗannan hadisan, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Kuma kun ga da za a zauna lafiya kawai, wannan kowa sai ce ga fahimtar sa kan mas'ala kaza, amma ba tare da ka kushe wannan ka'idar ba. Malam yake cewa dan gudun wai kada wani yanki na wannan abin ya faɗa maƙogwaranka, kawai sai ka tauna shi kawai shikenan, ya ka tattauna shi kawai shikenan. Wasu malaman suka ce in tattauna ka furzar da shi, to idan akwai danshi, shine shi Ibnu Qudama yake cewa ai azumin baya nan. Amma dai galibi malamai sun taba kan azumin ka yana nan. Kamar misali mutumin da ya buɗe bakinsa zai hamma, kawai maimakon ya rufe bakinsa, ni shari'a ta ce ka rinka rufe bakinka, kawai sai kuda ya shige, kuma kana azumi, kaga azumin ka yana nan. To ya za ka yi?
Irin waɗannan da abubuwan, ko hayaki ka zo shigiya, an kunna wuta a wani wuri sai hayaki ya shige ka, shi ma azumin ka yana nan. Ko wanda sana'arsa wasu abubuwa ne suke shiga, irin masu sana'ar niƙa, suna jin gari, wannan garin yana shiga, su ma azumin su yana nan. Amma kai an hana ka je ka zauna wurin kawai ya zama wurin hiranka. Haka nan wanda yake yana aiki wanda aikin nasa yana da alaka da hayaki na tasowa, shi ma azumin sa yana nan. Ko mai sai da turare, ga ƙanshin yana ratsa shi, shi ma azumin sa yana nan. Ko mata da take ma girki, ga miya na ƙanshi, tana ta shan ƙanshinta tana girkinta, ita ma azumin ta yana nan. Na fata an fahimta. Duk wannan baya karya azumi, sauƙi ne kawai daga Allah subhanahu wataala. Amma kai ba a so ka je wurin ka nace ka mai da shi abin nan ɗinka haka. Malam yake cewa asabiu, abu na bakwai, zauqul qidri aw ta'am. Malam ya ce ɗanɗanar tukunya. A nan malam yana hannunka mai sanda, ɗanɗanar abin da yake cikin tukunya yake nufi. Ai an san irin wani usulub na magana ko? Allah ya faɗi irin wannan kalmomi a cikin Alƙur'ani cewa was'al qaryata alladhi kunna fiha ne ko menene? Ina manta, a cikin suratu Yusuf. Yawwa, ku kalli dai alƙari, kaga ku tambayi alƙaryar da muke cikin ta, allati kunna fiha ko? Yawwa, ku tambayi alƙaryar da muke ciki. Amma zaka iya tambayi alƙarya? Birni zaka iya zuwa ka tambayi birni? To ya gashi Allah ya ce a tambayi birni. To su za a tambaya? Mutanen birnin za a tambaya. A gani? Yanzu kamar wani ne ce ma, kai, je ka tambayi Najeriya ka sha mamaki. Ai kai ma ka san abin da ake nufi, mutanen Najeriya ake nufi. To wannan irin balaga ne da ƙwarewa na harshe yasa Allah ya amfani da wannan kalma din. Kuma nan kaga malam da ya tashi sai ya ce da ɗanɗanan tukunya. To me yake nufi? Ɗanɗanan abin da yake me yake cikin tukunya din. Shi ma wannan din in aka ɗanɗana sai a yi me? Sai a furzar da shi. Ina ga shine mai Ashimawi yayi wannan magana ko? Mai Ashimawi ne ina tsammani ya faɗi, ya ce aka ɗanɗana sai a yi me? Wa mujjihu, sai a furtar da shi haka, kada a shanye. Aw ta'am, ko ɗanɗana abinci. Ba kai aka ce kai haka ba, mata ce za ta yi haka, tana so ta ji alama akwai gishiri a abincin ko babu. In ta ji a harshen ta, ta furzar da shi, ta kuskura bakinta. To in ta mai da wannan ɗabi'anta kuma ta koma lungu tana ɗan siɗewa, to ba azumi kuma. Ƙarshe ma an ta sake sai ka fara biyo baya. Yasa malam ya kawo su a babin ba a so a yawaita su, ko ba haka ba ne? Ai ba wai babin ana so a yi su ba ne, ba a so a yi su ne. Asaminu na takwas, al-madmadatu li ghairi wudu'i, kuskuren baki babu alwala. Kawai mutum ya kama kuskuren baki ko ba alwala yayi ba. An gane ko? Awul hajatin, ko wata buƙata haka ta da'u ilaiha, wanda ta kai ga buƙatar haka din. Ba wani buƙatar da ya kai ga zaka kuskuren bakin, kawai sai ka zo kana kuskura baki kuma a lokacin da ba alwala kai ba, to shi ma wannan ba a bukatarsa. Malam ya ce attasiu, na tara, al-iktihalu fi awwalin nahar, shi ma makaruhi ne, wala ba sa fi akiri, amma ƙarshen yini babu laifi. To me hikimar haka? Al-iktihalu shine kwalli, sa kwalli fi awwalin nahar, a farkon rana an karhanta. Kun san hikimar malam? Yana ganin cewa idan aka ce farkon rana ne, yana iya an kai kaki a gansa a ina? A majinarka ko a makogwaranka. Amma a ƙarshen yini ne fa ba za a gan shi ba. Akwai dalilai da yawa, shi ma yana da alaka da kuma harkar lafiya. Ana akwai abubuwa na jikin mutum da jijiyoyinsa da suke motsawa da rana fiye da yamma. Yasa za ga wanda ya ji rauni, idan kana tafiya da rana ko kana kazar-kazar, in ka ji rauni za ga jininka yana mai yana gudu. Amma idan yamma ta yi fa, za ga baya gudu sosai. In lokacin sanyi ne fa, za ga baya gudu sosai. Amma da rana sai ga jinin yana ta gudu sosai, saboda yanayin motsa jininka ne da sauransu. To shine malam ya ce wannan ma kada a yi shi, al-iktihal ɗin nan. Al'ashir, na 10 kuma, alhijamatu aw al-fasdu kashyata da'afi al-mu'addi ila al-iftar lima fi dhalika min at-taghriri bi sawm. Sannan ya ce alhijamatu, ƙaho, yin ƙaho nan haka, shi ma makaruhi ne. Shi ma kun ga akwai hadisi akan dangane da matsalar ƙaho ko? Ina tsammanin cikin Bulugul Maram an kawo shi, ko cikin Umdatul Ahkam, duka sun kawo. A cikin Nailul Awtar na Imamu Shaukani ya kawo shi, kuma an tattauna ƙaho da manzo Allah ya ce wanda ya kahon da wanda aka wa kahon duk azumin su ya kare. Amma daga ba sai aka samu hadisi ya inganta, manzo Allah ya rangwame ana iya yin ƙaho. Wannan yasa za ga sahabin da bai san da wancan hadisin ba sai tafi akan wannan hukunci. Wancan da ya san hadisin da ya zo mutaakkir sai gan shi yana ƙaho. Kamar da manzo Allah ya hana cewa duk wanda ya ci nama soyayye, musamman na raƙumi, ya sake me? Ya sake alwala, ya sake alwala. Amma daga baya kuma sai zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa ko ka ci wannan ba za ka yi me ba, Ba za ka sake alwala ba. Wanda bai san da wannan hadisin ba, za ga yana sake alwala saboda cin me? Naman raƙumi. Shi sa mai Ashimawa ya ce wala bi akal laham juzur, cin naman tsohon raƙumi baya wannan dalili din. Yana da kyau ɗalibai su lura da wannan ƙa'ida ta ilimin fiqh. Ilimin fiqh yana daga cikin ilimin da ake so mutum ya tsaya ya nazarce sosai kuma ya gane yadda ake fahimtarsa. Zai taimake ka mas'alolin addini kaga an warware su. Duk wata matsala kake tsammanin an riga an yi magana akan ta, kai ba za ka iya magana sabuwa a ciki ba. An riga ka magana akan ta, sai kila baka sani ba. Wani abun ma na kunya ne, a speaker ma wahala yake a faɗe shi, amma wallahi in ka je zaure zaka tara an yi magana akan shi. A zaure zaka tara an tattauna wannan, an warware, an fitar da hukuncin musulunci a kansa. Kuma me yasa ba za a faɗi a speaker ba? Saboda kila ko su ba su karatu ba, ba za su iya gane me ake nufi ba. Shikenan, ko ba ɓoye ilimi ba ne, ba da ilimi ne a mahallinsa, kamar da Imam Bukhari ya buɗe babi akan haka. Kar ku rinka magana da mutane face gwargwadon kwakwalwarsu. Ya kawo hadisin Sayyidina Ali yake cewa kuna son mutane su karyata Allah da manzo ne? Ku yi magana da mutane gwargwadon hankalinsu, gwargwadon tunaninsu. Idan ka ɗauko wani abu wanda ba shi ne ba, za ka sa mutane disri. Wannan daga cikin abin da hatta malamai, ba duka ba, suke da buƙatar orientation akan tsarin ilimi. Ka zo kana karantar da mutane wani abu, kuma sai ka tafi wani wuri can wani abu daban. Haka ne ko ba haka ba? Duk sai ga an manta wannan abin da kake karantar da mutane. Ba mamaki wancan abin da ka ɗauko kankan ba ne kawai, kai ma dai yasa ka ɗauko shi. Kila baka da kibura a kansa, baka da masaniya a kansa. Wannan abin da kake yin sa kuma shi kana da masaniya a kai. Ka yi haƙuri ka ba da shi kawai. Wancan ɗin ranar da ka tashi magana a kansa, shi ma ka ɗauko shi ka ci gaba da bayani. Wannan zai fi taimakon ɗalibai su gane abin da ake magana a cikin ilimi. Da abin da ya zama ba shine ake abin nan ba, kar ka ɗauko shi a ta mai da hankali, kai ka ce shine ake magana a kai. An gane, yan uwa musulmai? Saboda kun ga yadda yake matsalar fiqh ne, ba kun ga muna ta shiga matsalar fiqhun ba? Aha, ba haka ake so. Matsala kaza, to ka ɗauki littafan fiqh, ka ɗauki Iziya, ka ɗauki Risala. Me aka ce akan matsala kaza? Matanin zaka fara dubawa, me aka ce. Sannan in ka samu ishkal da yawa, sai ka duba sharha din. A sharha an ce kaza, in Samarar Dani an ce kaza, Hashiyatul Adawi an ce kaza, Masaliku Dalala na Imam Ahmad Siddiq an ce kaza. Shi dama yana kafa hujja da hadisai, to an ce kaza. Hatta Ahadari kake kallon sa haka, wasu na ganin shi ƙaramin littafi, amma ba ƙaramin littafi ba ne. Ko Halul Masail nasa ka ɗauka, wanda wannan babban malami mutumin Bamako, Mali, da ina director ne ma, mudir ne a wata makaranta ko principal, amma ka duba ƙoƙarin da yi, sai ka ɗauka za ka amfana. To duk wannan manyan littattafan za ga an musu sharha, har zuwa Muktasar, shi ma an mai sharha, sharha ma da yawa aka mai. Akwai Jawahirul Iklil, akwai Mawahibul Jalil. To Mawahibul Jalil din ma ya fi Jawahirul Iklil din, ya fi shi faɗi da wasu a abubuwa. To sai ka ɗauko ka samu malami. Wasu karatuttuka da wasu wurare suke, inda za mu ɗauko yinsa za mu taimaki kanmu, amma sai an sha wahala. Daga kuma wahalar mai daɗi ita ce wahala mai tsafta. Masu kuɗi su kashe kuɗinsu, masu ɗauka ɗin nan su ɗauka, an gane ko? Su ko ɗaliban su daure su zo. Ya yi kama da daura, amma ya sha bamban da irin daurar da ake yi haka. Kawai za a zo littattafai ne kawai za a ware kamar guda biyar, an gane? Kamar mu ce a ɗauko Muktasar, a ɗauko Askar, a ɗauko Risala, ba guda mun samu ku ko? Sai mu ce to a ɗauko littafin hadisi kuma, a ɗauko Riyadus Salihin, a ɗauko Bulugul Maram, a ɗauko Umdatul Ahkam. Sai a ce to a riko wannan. Sannan sai a ce to ɓangaren nawa, sai a ce a ɗauko Qatarun Nada, a ɗauko kuma Alfiya ta Ɗan Malik, a ɗauko wannan, a haɗa da Milhatul I'rab. To an samu wannan. To tafsiri ba, sai a ce a ɗauko tafsiri ko guda ɗaya, a ɗauko Jalalaini, ko a haɗa da tafsiri Ibn Kathir, ko tafsirin Raddil Azhan ila Ma'anil Qur'an na Sheikh Mahmud Gumi, Allah ya gafarta masa. To sai a ɗauko wannan, sai a ce to yau ana so a yi karatun wata ɗaya da ɗalibai ne. In ka san baka shirya ba, to kar ka zo ana tafiya ka ce kana so a amma karatu ne na ɗan firamare. Dan za a zo ne aka fara karanta littafi guda sai an yi shafi 10. Ina fata an fahimta. So ake a samar da ɗalibai hannu, kaga ba hasada, kaga ana so a cire sharrin hasada kenan. Ba a san baiwar da Allah ya wa wannan ɗaliban ba. Kai ko malam da ka ɗauko na kila ka mutu, kila ba daɗe aka bar gidan duniya, kaga ka dasa alkhairi. Allah ya ji kan Albani. Kun ga irin tsare da suka kenan, suka samar da me, suka kyankyashi ɗaliban ilimi da aka yarda ɗaliban ilimi ne. Da sauran malamai ga nan muna da su da yawa, irin abin da suke yi kenan.
To kaga idan aka yi haka shikenan za a samu da ɗaliban, kuma ya zama duk wanda zai karantar da fannin fa ba ya zama iliminsa is shallow ba, ba ɗan tarfi ba ne, ya zama ya san abin. In aka ɗauko malamin tafsiri da gaske ya san tafsiri da faɗinsa ya san shi, zai fara kafa ma hujja da su al-itiqanu fi ulumul qur'an, al-kaza al-kaza da sauransu haka. In an ɗauko malam faqihin faqihi ne, ya san faqihun malikiyan nan, sai ya zaunar da ku buɗe littafin ai ta karatu, duk wurin da ba ku gane ba ku tambaye shi. In aka yi awa ɗaya biyu ana karatu sai a ce a je a huta. Su kuma masu kuɗi sun kawo madara da nama. Na fata an fahimta. Ni wallahi ban san me yasa Bahaushe ya ɗauka wai cin nama wai maganan kuɗi ba ne. Magana ce ta yana gina jiki ne. To sai a kawo sai a ce to shikenan an jima za a dawo hutun awa 2, sai a koma can an jima sai a ce kowa ya je ya bacci. Dama masallaci yana da wurin wanka, yana da wurin kaza, yana wata ɗaya ake so a yi. Wallahi in aka yi haka aka fito za a ga an samu wasu ɗaliban ilimi ne ƙwararru akan matsalar addini. Ba a taimake su ba? An taimaka. Da an ƙara samun wata 2 3 sai a ce za a koma irin wannan daura ɗin. Masu kuɗi kawai kuɗi za su bayar. Wannan su sacrifice ɗin time ɗin su je a yi haka. Da kun samu shekara 3 4 kuna wannan, kai alhamdulillah ka huta, ɗaliban gaban ka kawai malamai ne insha Allah. Kuna ta karatu ko baka da lafiya za su yi karatun. In ka mutu ma za su yi karatun. Kana kabari ana kai ma lada. To sai muka ƙi. Su masu kuɗi suna rowa, su ma wasu malaman kar mu muna na musu zato, suna ganin dole a ta ganin wai su ne tauraruwarsu. Wani tauraruwa? Kowa so yake yaɗa karantawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya sa wata rana ku yi tunani akan wannan. Kuma akwai ɗaliban ilimi masu hazaƙa, masu ƙoƙari wanda za su iya yin wannan aikin. Ku tuntuɓi kuma masu kuɗi wanda suke da gaske addinin ya dame su, ba za su biya wani a sa wata siyasa ko a sa wani ƙungiyanci. Ka san halin irin wannan da wasu damuwoyi wanda wani in ya sa ƙungiyanci, in malamin sai ce kar ka je ka taimaka, to ba zai taimaka ba, saboda shi ƙungiyanci ne a gabansa, ba damuwarsa asalin zallan aƙidar sunna ɗin ba. To ba ma san irin wannan ra'ayin, gaskiyar magana. Yawa duk wanda aka samu su damuwarsa a yaɗa sunna ɗin, su za ku nemo mana, za su bayar, ba abin da ya dame su. Ba wani wanda ma ya isa ya control ɗinsu ya hana su su yi wannan taimakon, dan ba a gindinsa suke samu abin da za su ci da iyalansu ba. To insha Allah muka samu, za mu samu sauƙi kuma za mu samu ci gaba. Allah isa wannan niyyar namu Allah ya tabbatar da ita. To shine malam ya ci gaba da bayani yake cewa wal hijamatu da ƙaho, awul fasdu ko tsaga, irin da tsagan da ake wa mutum, kashiyatu da'afi dan tsoron rauni. Musulunci ya tausaya, kar ka zo ka samu rauni, kamar allura da ake mana, kamar iban jini da ake. Kagan aka ma ƙaho ba jini ake zuƙi a jikinka ba? To in kai kiyasi da jini da ake ɗauka yanzu, to maimakon ka je a ɗauki jininka, ban ce ya ɓata azumin ba, shi ma irin wannan matsalar ce. In son samu ne ka haƙura kar a ɗauka, saboda aka ɗauka za ka samu mai tagri, za ka ɗan samu rauni, za ka samu weaknesses a jikinka haka. Shine abin da malai yake nufi. Al-mu'addi ila al-iftari, wanda wani ya iya sa ka zo ka ce za ka ci abinci, lima fi zalika min at-tagriri bi saw, dan kana sa azumin ka cikin rudu ko cikin damuwa ko cikin garari. In an san garari, wato zaka sa cikin tangarda. Almadatu tasi'a, sai madda ta tara. To kaga mun gama wancan bayani, mun gama makaruhi ko? To za mu zo madda kuma abin da kai tsaye kawai bata azumi yake, da abin da kuma za mu tattauna shi ya halatta mai azumi ya yi su. Fi ma yubdilu sauma, abin da yake bata azumi, wa ma yubahu lisami fi'luhu, da abin da mai azumi yana iya aikata shi, wa ma yufa anhu fihi, da abin da aka yi rangwame wanda shi babu laifin ka aikata ma ba a kallon ka. To ga na farko wanda yake bata azumi. Malam ya ce al-awwal, na farko, ma yubdilu sauma umurun, abubuwan da suke bata azumi wasu al'amura ne da yawa. Hiya, na farko akwai al-awwal, na farko wusulul ma'i ko ma'i'i, haka yake ko? Wusulul ma'i ila al-jawfi bi wasitatil anfi kasa'udi aw al-aini aw al-uzni kal qatir aw dubri wa qubul mar'a kal huqna. Malam ya ce ruwa ko wani abu mai ruwa, almai abin da yake ɗauke da ruwa kamar liquid liquid haka, shine ma'ana Hausan wurin nan, abin da ke da ruwa ruwa a ji Hausar. To abin da yake da ruwa ruwa in zai je cikin mutum ta hanyar hanci, ka sa'udu kama awa mutum ɗure, a ce ana ma ɗuran abinci. Tun a wancan zamanin suna ɗure fa, Allah ya ba su wannan fasahar. Karka ce likitocin wannan zamanin, wallahi shekara 1000 suna da wannan fasaha. Suna da fasahar yadda suke ɗura mutum in ta gagare ya ci abinci saboda rashin lafiya ta baki, suna ɗura mai ta hanci. Ba wai Turawa ne suka koya mana wannan. Ai galibi ma wanda ya karanta tarihin musulunci, ai za ga wani technology da wasu harkar kimiyya da ake da shi ɗin nan, galibi ma bai koma hannun Turawa ba. Wallahi na ba ku assignment ku je ku wannan binciken, bai koma hannun Turawa gadan gadan yayi ƙarfi ba, Sai da aka samu Islam, abin da ake kiran shi wato Muslim declination ɗin, rugujewa musulmai a Spain, Andalus. Domin matattarar samun kimiyya a lokacin ana alfahari da Andalus. To da Andalus ta koma hannun kafurai, to wannan lokacin sai ya zama duk malaman kimiyya da ake alfahari da su galibi wasu an kashe su. Sai kuma Baghdad akwai littattafai na kimiyya da yawa. To lokacin da aka yaƙin Mongol, ya zama an shiga an ruguza al'ummar musulmai, sai da ta kai yawanci littattafan an zuba su a teku. Akwai wuraren da gefen ruwa ne za ga ruwan yayi baki haka, saboda yadda kawai tawada ta cikin littattafai din kawai ta abin, banda malaman da aka kashe. Wannan is a very long history. Idan kana tracing za ka gani an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, yadda daulolin musulunci suka rinka rushewa sakamakon haka. To wannan yasa wasu littattafan da aka ɗauka sai aka ta zuwa da su ana fassara su zuwa Latin language, irin su French, irin su English da makamantansu. Da aka ta fassara su zuwa Turanci, zuwa harshen Faransa, ina fata an fahimta, aka ta fassara su wanda na Larabawan ne. Me yasa an kana karatu wanda yake karanta chemistry zai gana magana alchemy, ko ba haka ba ne? Alchemy wanda kaga asalin kalmomi ne na Larabawa suke sarrafa shi. Logarithm wane ne, wane ne, duk za ga irin waɗannan abubuwan za ga asalin kai ne ga inda aka same su. To amma mushkilar shine an samu declination daga wajen musulmai, sai su Turawa suka yi updating din abubuwa, abubuwa suka samu suna ta mamakin shi, sai suka yi ta ƙara buɗa shi, ƙarfafa shi, ƙarfafa shi. Shi yasa na ga wani yana wani shagube yake cewa lokacin da Bature yake tunanin yadda zai je atmosphere, shi lokacin mutumin Afirka yana tunanin yadda zai je gona. Kun ga interval din, ai interval din yayi nisa ko? Shi wannan ya gama noma fa, ya tanaji abinci, ya gyara komai, a noman nasa ma ya samu ci gaba, yana tunanin ya tafi sararin samaniya ne. Shi kuma lokacin mutumin Afirka yana ta shawara ya za ya tafi gona. Yanzu wannan interval ɗin in ba a cike shi ba, da Allah ta ya za a samu yadda ake buƙata ta fuskar technology? To har yanzu kuma ga yadda suka bautar da mu, abubuwan ba ma gane su ma sai mun karanta harshen su tukunna. In mun gama jinya na gane harshen su, sai mu zo ko mu gane technology da yake ciki. To kaga dole za a ci gaba da shan wahala. Allah ya sa mu dace. To shine malam yake bayani, yake cewa abin da zai je cikin makogoron mutum ta wannan wasuɗa na kasa'ud haka ɗure, awul aini ko ido, wal uzni ko kunne, ka takdir kamar ɗiga magani. Akwai malaman da suke da fahimtar cewa in ana ɗiga mutum magani ta kunne, idan har yana jin ɗacinsa ko alamarsa a makogoro, ya ɓata mai mene? Azumi. Galibi malaman Malikiya suna da wannan fahimta, kuma malam shi kansa yana karkata ga fahimtar Malikiya, saboda babuka ne nan na ba so ake aikata abubuwan ba. Yasa ko mazhabar Malikiya tana ga cikin mazhabar da cikin mazhabar Ahlus Sunna take da kiyaye abubuwa sosai. Zaka jinjina sosan gaske, zaka jinjina sosai. Imam Malik ya ƙoƙari ta wannan fuska, Allah ya gafarta masa. Awu duburi, ko ta dubura a dura mutum abu, wa qubulin ko ta gabansa, wa qubulin mar'a ko ta private side na mace, kal hukunati kamar allura da ake yi, ko kuma wani ɗuran shi ma hukuna ɗin shi ma ya kama da as-sa'ud ɗin. To shi ma dai yana ɓata azumi ga fahimtar malamai. Galibin malamai suna da wannan fahimta. Asani na biyu, ma wasala ila jawfi, da abin da ya je cikin mutum, bil mubalagati fil madmadati, wajen kuskuren baki da gangan kana yawaita, an ce ka takaita kaki, awul istinsha ko shaƙa ruwa, fil wudu wajen alwala, wa gairihi da waninsa, shi ma ne yana ɓata azumi, zaka rama azumi guda ɗaya. Asalisu na uku, kurujul mani, haka fitar mani bi mudawamatin nazari, saboda dawwama kallon mace ko kayan filafilai. Idan mutum yana kallo sai mani ya fita, shi ma zai azumi. Wasu malaman suka ce zai yi 60. Akwai masu saɓanin haka, wanda shine na gaya muku ra'ayukan wasu malamai. In kuna karanta irin su Tuhfatul Fuqaha na Alauddin as-Samarqandi. Ina Samarqanda take? Tana can wajen Rasha ko? Rasha, Samarkanda wani gari ne can wajen Rasha. An yi samu manyan malamai a yankin. Wannan littafin da nake faɗi, Tuhfatul Fuqaha, an rubuta kamar shekara 800 zuwa 9. Ko malamin ɗan nan yankin ne, ɗan yankin Samarkanda. Akwai manyan malaman da suke Samarkanda. Hatta shi Imamul Bukhari ai kun ga ɗan yankin Rasha ne, don Bukhara tana Rasha. Haka Imam Muslim ɗan wannan yankin ne. Duk galibin waɗannan malaman za ga 'yan wannan yankin ne haka. To ya rubuta wani littafi, wannan littafin Tuhfatul Fuqaha, wato kama a ce apple na malaman musulunci. To ya kawo irin waɗannan maganganun na malamai. Ko ku je ku duba wani littafi ana kiransa Menene sunansa? Wato ana kiransa wato mazhabobin sunna guda huɗu. Na manta yi da larabci da ya kawo haka. Yawwa, fiqhu ala mazahib al-arba, barakallah, na Imamul Juzairi. Imamul Juzairi shi ya kawo shi. To shi ma an yazo babukan da ya shafi fitar mani da kallon mace, ya matsayin azumin mutum, an yadda azumin ya rushe, to azumi 60 zai ko guda ɗaya? To a mazhabar Malikiya sun tafi akan 60. Kun ga hikimar su anan? Eh, haka ne, akwai hikima, saboda kada ba da ƙofa ai me ai ta wasa da addini. Saboda haka sai mutum ya je rama 60. Aw idamatul fikri, ko dawwama tunani. Dan ma cikin Misbahu Salih ya kawo irin waɗannan maganganun, yace in mutum yayi ya kau da kansa, abin ya gagare ya kau da kansa, to shine yake cewa zai rama azumi ɗaya. Amma dai galibi malamai suna kaucewa waɗannan fatoyin ne saboda gudun kada yara su yi ta hauka da hauragiya. Amma su malamai suna jiyo ni ko karatun ya tafi wani wuri ne, sun san me nake nufi nake dojin ɗin wancan fatawar. Ba wai ba alfahari ba, ba muna nufin ba mu san da wancan fatawa, an san da ita, amma fatawa sunanta ai fatawa ne, tunda kowa jikin nassin ya fitar da fatawa. Ba nassi ne akan kai tsaye wannan matsalar, sai a jikin nassosin da suka zo na kafaran sai aka nemo wa wannan matsalar mafita. Wasu ce azumi 60, wasu ce azumi ɗaya. To masu ce azumi 60 suna la'akari a in dai har wancan zai sadu da iyalinsa ma, wani ma ko mani bai fita ba zai azumi 60. Suna ganin a babin aula wanda ya kallo mani ya fita shi ya fi cancanta a yi 60. Su kuma su Albani suka ce ai wannan kiyasin ma ba zai yiwu ba, suka saba da wannan fahimta din. To shine kaga yadda muka iya damu ɗauki wancan fatawar, saboda duniya ce take kallo ko gurare ne masu faɗi suke kallon me kake cewa. Eh, wasu yaran kawai su ɗauki ruwan abubuwan su je su ta barna, Allah ya sawwaka. Saboda haka wanda ya wannan ya je ya azumi 60. Aw qublatin, ko sumbatar mace, aw mubasharatin, ko mubashara da ita, rungume ta, wanda wannan shi ma yana iya sa azumin mutum ya lalace in mani ya fita, har kuma ce ana magana zai rama azumi din. Shine wasu malaman suke magana 60 da wanda suka faɗi sabanin haka din. Arabiu na huɗu, al-istiqa'ul amdu, da yin amai da ganga. An ga amai ko haka, amai kai vomiting da ganga, shi ma yana bata azumi. Haka kawai mutum kirkiro amai, to shi ma yana bata azumi. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man istaqa'a amdan falyaqdi, duk wanda yayi amai da gangan ya rama, wanda ya amai da gangan ya rama. Amma man galaba hulqai'u faqada faqa'a, duk wanda amai ya rinjaye faqa'a sai ya aman biduni iktiyarihi, ba tare da zaɓin sa ba, fala yafsudu sawmu, azumin sa bai ɓaci ba. Alkamisu na biyar, al'akalu aw shurbi, al'aklu aw shurbu aw alwadau fi halil ikrahi ala dhalik, shi ma wannan yana ɓata azumi. Cin abinci ko sha ko jima'i, ko da matsa mutum aka yi haka, mala a fahimta sai ce ko wani ne ya matsa ma ya ɓata azumi. Wani zo ya ce in baka sha ruwa ba sai ya yanka ka, sai ka sha ruwa din zaka rama azumin duk da haka, amma ba za ka yi kafara ba. Kun gane bayanin? Ba za ka yi azumi 60 ba. Ila ai hankalinka ya baka cewa to ai zunufin yana kansa. Eh, dama ai ko ka rama yana da zunufi shi dama. Ai rama hanka ba zai hana ya ɗauki zunufi ba. Shi laifin ai shi babbar barnar da ita na nan ai. To amma kai za ka rama guda ɗaya, galibi shine fahimtar malami. Akwai wanda suka saba da wannan ra'ayin a cikin malaman sunna, amma dai suna ganin kawai za ka rama guda ɗaya. An gane ko? Sai a sadisu na shida, man akala, wanda duk ya ci abinci, wa shariba, ya sha ruwa, zannan biqa al-layl, yana tsammanin har yanzu akwai ragowar dare. Sun mata bina lahu tulu al-fajr, sai daga baya gane a ai al-fajr ya keto, har an yi sallah ma an sallame, kowa ya tafi gida, shi yana ta dirkar abinci. Sai ce subhanallahi, to shi zai rama azumi guda ɗaya. Wannan shine fahimtar galibin malamai a mazhabar Malikiya. Akwai wata magana ba wannan din ba. Sai malamin ya ce ta magana na bakwai, asabiu man akala, a magana takwas ko yake cewa a haka na bakwai din ne, man akala wa shariba zanna dukulil layli summa tabayyana lahu baqa'un nahari. To kun gane bai su ba sabanin wancan kuma. Shi yanzu wannan shi kuma ya ci abinci ne ko ya sha ruwa, yana tsammanin rana ta faɗi, yana gana kawai kila wani yaro ne ma ya tsokane shi, yana wani lungu yana da murya irin ta ladanin unguwarsu, kawai sai ya ce Allahu akbar. Ka san yaran nan sai a hankali. Kai kuma dattijo ko dan matashi yana ganin kai dama yau ya sha wahala azumi, ya ce alhamdulillah an sha ruwa, yana dura abinci, kawai sai ga wani yaron ya ƙara fita daga lungu, yana la ga wani mutum ya sha ruwa ba kira sallah ba. Shi yanzu aka kira sallah aka ce ai wani ne, yaron can ne ya kira sallah.
Ashe kuma da ragowar rana, to kaga sai ka rama azumi guda ɗaya. Yaro ya janyo ma aiki. Wato shari'a akwai daɗi malam, komai an warware shi. Ta ba ta an fahimta. To yasa sai ka rinka natsuwa. Wani lokaci wasu ladanan ma su ma ba gana ba su orientation ba. Shi wani ladanin kaga yana jin yunwa, sai ya rinka ganin garin ya mai wani duhu duhu haka. Kawai je ɗauki speaker ya ce Allahu akbar, Allahu akbar. Shike ne ga mutane suna ta shan ruwa. Don Allah ladanai a rinka tsayawa ana natsuwa sosai, ana kallon lokaci ɗin. Auƙat ɗin nan yana da muhimmanci, kuma amana aka baku, kuna da lada mai yawa gobe kiyama. Ladani fa yana da dogon wuya, ana bala'in shan wahala yawmal kiyama, shi kuma wuyansa na sama yana jin iska. Nan ƙasa mutane suna ta fama da gumi. Karka gaba a baka ko sisi, karka damu, kana da lada gobe kiyama, wuyanka yana da tsayi. Allah ya sa mu dace. Saboda haka yana daga cikin abin da ya kamata a lura da shi gaskiya. Wasu kawai da sun ga hadari ya ɗan rufe, kawai su kwaɗa kiran sallah. Muna samun irin waɗannan ladana. Da Allah su kiyaye, su rinka la'akari da lokaci. Amma da lokaci ya shiga fa a kira sallah. Da lokaci ya shiga, kar wani ya ce wani kaza, a kira sallah. In dai ana da yaƙini lokaci ya shiga, to ba mushkila a kira sallah. Ban san ko lokaci ya tafi, za mu iya tsayawa ko? Yawwa, to in ta so sai mu tashi a na takwas kenan ko? Man akala wa shariba nasiyan, wanda ya ci abinci ko ya sha da mantuwa, thumma lam yamsik zanna anna al-imsaka ghairu wajibin alai. To shi wannan za mu tashi insha Allah. Muna fata abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Ina jin wancan sati mun ce muna da wani neman taimako da muka tsara ko? Kuma ina ganin kamar an zo da shiri dama. Dan dama na ce aka ta dan zo da ƙarfi ƙarfi. Malam, ɗauko wannan abu mu ga ko za mu samu kamar 10,000 ko 20,000 haka. Kawo mu gani. A zagaya da Allah sosai, a dan bayar da dan ƙarfi haka. Mata suna gidaje, akwai wani neman taimako ne mai muhimmanci muka yi bayani sati 2. To na san ku da ƙoƙari, ku aiko, ku ta aikowa yanzu kuna jiyo ni. Don Allah ku aiko, ku duba girman Allah subhanahu wataala da san da kuke wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku aiko dan a taimaki addinin nan. Na san ku da wannan ƙoƙarin, ku aiko sosai fa, ina wannan bayanin. Haka sauran iyaye maza kuna jiyo ni, in ma ba ku zo masallacin nan, ku aiko 'ya'yanku da wannan taimakon, ku aiko da Allah, a aiko a ba da wannan taimakon. Ko mun yi sallah ku aiko kafin dai mu watse a masallaci din, ko kafin mu tafi a masallacin. Wani lokaci ban san kalmar watse wannan fa. Kafin mu bar masallacin insha Allahu za mu ga abin da muka samu. Amma lalle taimakon nan ba da wasa muke ba wallahi. Lalle mu ba da wasa muke ba. A kawo taimakon nan, sati 2 muka yi wannan maganar da ku. Saboda haka duk matasan nan ko wannan matasan da suke jiyo ni, data nan da ake saya a rage kuɗin datan nan, ka mika wannan zuwa ga Allah da zuwa ga Allah subhanahu wataala, za ka samu ladan wannan taimakon da ka bayar. Saboda haka don Allah kar mu ji kunya, a taimaka sosai. Kuma insha Allah zuwa anjima za mu ga abin da muka samu. Mata ku aiko taimakon ku, ko mun yi sallah ku aiko, za mu ga abubuwan da muka samu. Allah ya mana albarka baki ɗaya. Allah ya rufa mana asiri duniya da kiyama. Yadda muka taru Allah ya tara mu gidan aljanna. Waɗanda suka rasu musulmai maza da mata Allah ya gafarta musu. In tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Ambaliyar ruwa da aka yi ta samu muna jajanta al'ummar musulmai, Allah ka yaye mana wannan hali da muke ciki. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.